Ga su nan gayyar 'yan iska ce ɗan gungun ya tara su a Kaduna. Shi kanshi ɗan gungun shi da kanshi ya san ɗan iska ne akan abin da yake, saboda duk ɗan izala in yi da ƙarya yake wallahi. Wallahi ko in dai irin ɗan gungu ya ce ya koma yana musun hadisai, shi kanshi ƙarya ne. Amma wai ya nufi ya rama korar da izala ta mishi ne a 1984, tunda an kore shi wai shi kuma ya sha alwashin sai ya wargaza izala. To wai tunda dai da hadisai ake izala ko to hadisai ma ƙarya ne. Yau da izala yake, da annabi yake, da malaman hadisi yake. Shi yasa mu sai mu buɗe baki mu ce mishi arne ne shi, ɗan iska ne, zindiki ne. Su ƴan uwan shan izala ba sa iya kafirta shi, amma mu kai tsaye za mu kafirta shi don bai da wata alfarma, bai da wata karama. Amma ba zai yiwu jama'a a iya addinin musulunci babu hadisai ba. Haka Imamu Ahmad ya ce, dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal matiyyati lil fata atharu, la targhabanna 'anil hadisi wa ahlihi, farra'yu laylu wal hadithu naharu, falarubbama jahila al fata athara al huda wash-shamsu bazighatun laha anwaru. Addinin annabi Muhammad hadisai ne. Ni'mal matiyyati lil fata atharu, madalla da irin wannan taguwa mai daɗin hawa da saurayi zai samu, ita ce mai hadisai. Madalla da taguwa mai daɗin hawa ita ce hadisai. La targhabanna anil hadisi wa ahlihi, kar ka kyamaci hadisi, kar ka kyamaci malaman hadisi. Fala rubbama jahila al fata asara al huda wa shamsu bazighatun laha anwaru. Yace amma ta iya yiwa saurayin ya bace daga kan hanya ne, amma ya sani cewa rana dai ta fito ga ta nan tana da haske. Shi yasa duk inda kuke ku saka littafan hadisi kuna karantarwa, don ku karantar da mutane wali iqamatil hujjati ala nas. Ku buɗe cikin Riyadus Salihin, ku buɗe Arba'un Hadith, ku buɗe Riyad Bulugul Maram, littattafai Umdatul Ahkam, ku ta karanta wa mutane su san hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Sannan shi Qur'ani ku koma ku ga yaya malaman farko suke haddashi, don har yanzu ba a introducing methodology na hadda alqur'ani yadda malaman farko suke abin da na alqur'ani. Saboda haka ƙoƙarin da ake dai a dura wa yaro hadda, in aka dura mishi shikenan. Me ma'ana alqur'anin, yaya ilmomin alqur'anin, yaya kaza, yaya kaza, yaya in ma zai san haka, zai sani ne bi qadril musabaqa, da gwargwadon yadda za a yi musabaka. Don haka sai suka mai da littafin Malam Jazairi na tafsirin alqur'ani, sai suka mai da shi shine syllabus wanda zai dan fassara ayoyi sama sama ka je ka haddace. Amma tafsiri mutawwal fa, tafsirin Ibnu Abi Hatim Razi, tafsirin Ibnu Kafirin, Ibnu Jarir at-Tabari, tafsirin Qurtubi, duk waɗannan wajibi ne. Shi yasa kai baka mamaki jami'ar Islamiyya da ke Madina ba za ta ɗauke ka ta baka aji ɗaya a saka a jami'a ba na Qur'ani sai in ka haddace Qur'ani. Sai in ka haddace Qur'ani tsaf, sannan ne za a baka 100 level. To sai ka ce to na haddace Qur'ani kuma me nake nema? Digiri a Qur'ani. Sai a ce sharaɗin farko sai ka haddace. Wato yanzu da ka haddace to yanzu ne ma ka cancanta ka shiga aji ɗaya. Mu kuma a nan ƙasa an mai da kanka kamar kan ɗan jaki, rankwalele, kana ta yawo da hula ka saka a gaba, ana ce maka Alaramma. Wallahi ka ruɗi kanka ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka jama'a ku dage, wallahi alazim da gaske muke. Komai in aka tashi sai an binciki yaya malaman farko suka yi, saboda Allah madaukakin sarki ya yabi mutanen nan, ya jinjina musu, ya ce bai yadda da kowa ba sai in ya bi tafarkin su. Iyakarta kenan. Saboda haka kana son ka karɓi a wurin Allah akan komai sai ka binciki yaya malaman farko suke yi. Ina fata.